A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
Ungo.
9,000 ne fa na ga wannan.
Haka aka ce a baka, ka je ka sarara kai ma.
Jumana. Abba wannan waye?
Kai baka san wancan ba.
Wallahi ban san shi ba.
Yaron malam ke. Wannan kuɗin da kake gani to ko a gidansu babansu zai iya buga su.
Kai.
Kuɗi ba matsalarsa ba ne, wannan kawai Allah ne ya tsaga da rabonka kai ma ka yafi.
Na ci arziki wallahi, ina godiya.
Da Allah a warwasa ce ne zo mu tafi, kai ya raina mana hankali, jiransa zami.
Abba da Allah ka zo mu tafi. Dan ba shi duniyar duniya.
Haka lalaya aka yi ne.
Gayan nan Abba ne ya zo min da wani gaye dan malam, kai kaga kuɗin da yake hannunsu.
Yaron malam kenan. Yanzu haka a shagona wayan 1,500,000 siya.
Dubu miliyan 1 da wani abu.
Shi ka san ai asubarsa almurinsa kawai.
Shi dan amma gaskiya gara da ka fidda ni.
Na kalala, na kalala, ka gumto kenan.
Bakir bakir kenan. Kai ƙarya ne. Wannan yaran kuɗin mai gida suka ɗebo. Sun ga baya nan. Dole in bi su nema in karɓi rabona, cuta ta ɗau cuta. Kai buga baburin nan mu bar wajen nan.
Ka ce kai ba ɗan fashi da makami ba ne.
Ni ba dan fashi ba ne.
To aka yi aka kira sunanka a wurin binciken da muke yi?
Kwai ɗaya daga cikinsu muna business da shi, to wata rana na kai masu.
Wani irin business kuke yi?
Ya kamata hakan za a kai amarya, ina kai turaren wuta hannu yake kanshi a raka amarya da shi. To na je shi ne lokacin suka yi mun tayi da na totse shi ne lissafin bai saita ba, sai suka kange ni da hannun ƙazafin.
Me yasa baka sanar da hukumar 'yan sanda ba?
Na yi police report, akwai abokina barista ne. Abin yana faruwa sai na tela masa saboda kan na ɗauki doka a hannu. In za ka kes ɗin yana ta CID. So dalilin da ya sa kenan na ce in gaya ma, tun da kai barista ne ka san shari'a kuma eh abokina ne kai, tare muka fara karatu ni na kama sabgata. Na gaya maka ne saboda ba na san abin da nake tunanin zai faru ya faru. Sun mun tayi na guje suna attacking ɗina. Daga yanzu duk lokacin da na sake haɗuwa da su, ko su bazar da ni ko ni in bazar da su, Ba kuma na so ne gajancin da na kama jiya.
Ni zan shige ma gaba domin shi police report ɗin shi zai zama maka cover, ko da wani abu zai je ya dawo. Kaga shi zai baka protection.
Kai, ka watsi. Ni ban waɗa da sabgogin ƙasusuwan nan ba. Kawai ka je garin kwakwa allura ta tono garma. No. Kawai tunano wani solution ɗin.
Abokina fa dole a yi wannan police report nan domin shari'a saɓanin hankali ne. Ka gane?
Kaga sai dai fa ba mu je 'yan sandan unguwanmu ba. Saboda ina da tunku a yabana.
Abokina, na ce maka kar ka damu. Ni zan rubuta komai.
Aji, wai dai kai ma na yadda da kai ne, amma sabgar ƙashi ni ban waɗa ba.
Officer, a je a gyara wannan file ɗin. Shi kuma a maida shi sel a rufe shi.
Yes, sir.
In ka je ka dawo.
Hello ƙawata. Guess what? Da ni za ku tafi Kaduna. Wallahi Allah an banni. Me fa? Ina gaya miki tare za mu tafi Kaduna kina mun wannan magana? Wani biki zan tsaya? Ni ba wani bikin da zan tsaya, na gaya miki da ni za a tafi. To shikenan, ba matsala, ki sanar da su, ki sanar da su Kaduna za ta yi ɗiba. Kaduna za ta yi ɗiba, ki sanar da su idan Allah. Ok, to shikenan. Shikenan, bye, sai kin ji ni to yawwa.
Ina jin ka.
Ina da buƙatar escort. Idan zan yi transaction irin wayannan na manyan kuɗaɗe a banki, ina ƙoƙari in kiyaye in nemi escort don in samu peace of mind.
To amma mu ai ba ma buƙatar hakan.
Ku kenan. Driver, da Allah ka nemi police station mafi kusa da Allah.
To ita wannan ko me take har yanzu shiru?
Ai kin san matsalanta, ta ci ta zauna sai ka ce wata aka shuka ta, mu da muke sauri.
Assalamu alaikum. Ya to. Yanzu ya ake ciki? Komai da komai kun zuba a ciki?
Komai an zuba a cikin jakan nan, ke ma dai kin sani.
Alhamdulillah. Shisha.
Haba. Ki da kika san shine na farko da nake fara sa a cikin jakan nan? Ya kike kaman ba ku gane karatun ba? Da Allah ku zo mu ware kawai.
That is good. Ya kamata mu shiga da wuri. Waye ne? Mina ce. Mina. Kuna ji, kanwata ce kuma mahaukaciyar magulmaciya ce. Ku shiga cikin ɗakin, ku shiga. Mina! Ya jarabawa?
Lafiya lau wallahi.
Ke kin san meye matsala na da ke? Kina da saurin kariya. Ki yi fatan Ubangiji Allah ya sa ki tsallake lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa, kina ji na? Idan anti ta dawo, kin riga kin san me zaki gaya mata ko? Kina ji na? Kin san me zaki faɗa mata ko? To idan ta dawo ki gaya mata duk wani abin da muka riƙe, ni ma kuma hakan zan faɗa mata, kin gane ko? Yawwa, yanzu abin da za a yi, na san an jima idan kika tashi za ki ɗan buƙaci wani abu an shi. Sai ki je ki siya. Ki tabbatar da kin yanda muka yi. Yawwa, to shi kenan. Ki shiga ko?
Duk ka shiga min da wannan, ka shigar da shi?
Eh, na shiga da shi.
Da wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa, barkan ku da zuwa.
Na gajiya.
Yawwa, barka da lafiya kalau.
Ta lafiya? Lala DPO yana nan?
Ya san da zuwan ku?
A'a.
Okay. Okay. To shi.
An haɗa shi.
No problem. Ka je ka ce da DPO ya yi baki.
Okay, sir. Sir. Yallaɓai ya ce su shigo.
Okay, ku je.
To mu je ka yi.
Ka su.
Bismillah, ku zauna.
Yawwa. Ayya Allah. Masha Allah.
Ma lafiya, me ya faru?
Sa wannan ka ɗauki 50,000 naka ne ka sha mai a motarka, 50,000 ka ba wa yara.
Ok, me kake so a yi ma?
Wannan abokin business ina ne. To akwai ciniki da muke yi na gold da shi. To shine zan ba shi kuɗi, kuma kuɗin suna da kauri. Amma yanzu rayuwar yadda ta zama, idan kana son ka je ka yi transaction a banki sai ka samu problem a idan mutane ko da yaushe yana kanka. Kuma ɗan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba sai a dinga neman rayuwarka a kansu. To shi sa na zo nake son ka bani special escort. Su raka ni mu je su kai ni in ciro kuɗin in bashi kuɗin shi, ya zo nan ya tafi da kuɗinsa, ni ma in tafi da kayana. Ka gane, in ya so in kai ma ka taimake ni, ranka shi daɗe. Dama abin da ya kani kenan.
‘Yan baba,
Yes, sir.
ka haɗa escort a je a raka shi.
Okay, sir.
Sai abin da za su yi za su dawo.
Thank you, sir.
Ranka shi daɗe, za mu bar kayan mu a nan.
To,
Jakata da kuɗi na a ciki. Shi ma zai bar na yanzu.
to shike. To shike, ba komai.
Madalla.
Ku sa na da ajiye sa ba komai.
Sir, squad ɗin sun shirya, suna standby.
Yawa. Shiga mu ga. Shiga mu je mu je. Kai, na gode yalla bai. Na gode sosai.
Yawwa, ku hau mota ku hau mota. Ku hau mota.
Oh? Na manta ATM a cikin jakata a ofis ɗinka.
ATM kuma?
Eh, ATM ɗinka.
A to bismillah, je ka ɗauko mana, ai ba ku.
Okay, thank you sir.
Je ka ɗauko.
Thank you sir.
Sauri.
An na manta ATM.
Yawwa, ba komai.
Thank you. Ay Allah.
To shikenan.
To na gode, sai mun dasa.
Yawwa, yawwa, sai kun dawo.
Eh, mu je. Allah yana bala'in jin kishirwa. Ana duk inda ka samu wanda za mu iya shan ruwa sai ka tsaya mu je mu sha ruwa. Ko ba ka ba ne maka takarda?
Haka ne, haka ne.
Allah.
Malam Abba kenan, kai ma ka shigo sahunmu? Har sun turo maka sammaci suna ƙoƙarin rufe kamfaninka? To ni zan ɗauki nauyin wannan kes ɗin, zan iya kashe maka shi. Idan dai har ka yi alƙawarin za ka kawo mana ƙarshen Humaira ido da ido in gani.
Sai godiya.
Duniya a duniya ne. A duniya ne.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita ni da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce, ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Motors, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Mustapha Kamshi ne gidan turare inda ake.
To ya kika gani ya an burge ki na ƙware ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala maki kika duba sai kin samu abin da ya miki. Duk wani nau'in turare dan ki ƙware na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka ba ne ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka muna kawo brand ɗinsu wanda suke maƙwabtaka da mu kamar Nijar, Chad, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu. Adres ɗinmu kuma mutanen da mazauna Kano ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30, to a nan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani ko me ka gani akwai, amma babu wani abu in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauƙi da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba.
Lambobin wayar da za a kira ko a turo saƙon message ko kuma WhatsApp, Zabiya za ta tela kora musu.
+234 8187
9213 ko kuma 70 23 44.
49 +234 67 96
Goron tula muna siyarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta?
Masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home P&D Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar ba da magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7 insha Allahu Rabbi zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu insha Allahu Rabbi da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum a nan layin Police Station, layin Jujun Osi a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan insha Allah wannan ziyara naka da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Duniya a duniya ne, a duniya.
Mayaƙi ne. Gashi nan Shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan? Mayaƙi ne.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya ne waɗansu tausayi, a duniya ne waɗansu babu tausayi, a duniya ake ciniki sai cikin dare, waɗansu na cikin fara'a wasu tagumi. A duniya, a duniya ne.
Saki hannunka da Allah. In za ka zo kai mana hauka.
Ka san wannan?
Wannan ɗan wahalan? Dama na san za a rina. Na tabbata shi ne ya samu a cikin wannan wahalar da muke ciki. Ya yi mana tune, ya jawo mana wahala, ya fasa mana taya, ya sa aka kama mu.
Yawwa. Allah tsaya mu siyi ko ruwa ne da Allah ko wani abu mu siya a nan gurin.
Yawa, park, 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 park. Yi parking, eh, yi parking.
Yes, come in.
Sir. Bismillah. Sir. Binciken ya nuna mana cewa da gaske ne dangane da case ɗin Abale. Mun kira zone, ya tabbatar mana da cewa ya shigar da report cewa sun masa tayin fashi. Yaƙi a dangane da haka suka ringa bibiyar rayuwarsa.
To inda har haka case ɗin yake, abin da zai kyautu shine kai compiling case ɗin, ka tabbatar duk wani abu da bincike ke buƙata ka haɗa su. In ya so sai mu haɗa shi da sauran yaran gaba ɗaya kai su kotu.
Yes, sir. Thank you, sir.
Carry on.
Thank you, sir.
Sadiku! Baka gane ni ba ko?
A'a wallahi ban gane ka.
Gaskiya ba ku da kirki, ku ba ku gane mutane.
A'a wallahi ba ka ba ne ba Alhaji.
To ku sai dai regular customer sannan kuke fahimta. Ai na jima ina zuwa gurin nan, sai dai da yake ba akai akai nake zuwa ba. Dala a cikin manyan ɗakunan ku zan samu room 105 kuwa?
A'a wallahi wannan ɗakin an kama shi ko ma an ce mai ɗakin ne a ciki.
Amma ban ji daɗi ba, dan na ji daɗin ɗakin wancan karan da na sauka a ciki. Eh, minti ɗaya da Allah. Hello? Eh, ayi hakan, ayi haka, ayi haka kawai, ba damuwa. Yanzu ba zan samu wani ɗakin ko da a kusa da shi ba, domin gaskiya ba na son ɗaki a sama.
Eh, ina ji room 106 free yake.
Ok, to da Allah ka ɗan yi mun booking. Saboda yanzu na san muna weekend, shi ɗin ma zan iya rasa shi kafin in ƙara so ko? Ga wannan ko?
Yallaɓai, kuɗin sun yilka bayan ɗakin ₦20,000 ne.
Kai! 20,000?
Kuka ƙara kuɗi?
Wallahi abin ne sai a hankali.
Iko na Allah. Gashi to. Da Allah wannan kuma ina so ka sai ka sai mun lemo da ruwa sai a ajiye.
Ok, ta.
Ka sa Alhaji Garba. Hello?
Hello? Kana ina? Ina? Wani irin abu ne haka? Junction ɗin nan, junction ɗin da ake ba da hannu, ina babban junction ɗin nan da ake ba da hannu. Hannunka na hagu za ga an rubuta Best Seven Restaurant nan gurin, kana zuwa ka kira ni. Ina jiran ka dala, ka ɓata min lokaci na tsaye da mutane. Ina zuwa, ina zuwa. Yanzu kana daidai ina? To shikenan, ɗan ƙaro gaba. Zan fito waje sai in nuna maka inda nake.
A duniya.
Hello, ka zo?
A duniya.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice wajen bincikowa da bijiro da magunguna nagartattu domin magance matsalolin al'umma na yau da kullum. Irin matsaloli na shafar iska ko matsala na sihiri ko kuma iskan da ya hana samun aure ko ya hana samun aihuwa, ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, tana magance matsala irin ta hawan jini wato hypertension, ko da ya sanya wa ɗan adam stroke. Wannan cibiya ta yi wani gagarumin ƙoƙari tare da nutsawa cikin bincike wajen magance matsalar da ke ciwon maza da mata tuwo a ƙwarya. Wannan matsala ita ce aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da hannu domin sauke sha'awa. Hakan yana haifar da matsaloli da yawa irin kankancewar gaba ko kuma matsala na ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin kuzari ko kuma matsala na ɗaukewar sha'awa ko matsala na rauni wajen saduwa. Wannan matsala idan ta yi tsanani tana haddasa rashin aihuwa wato infertility, tana sa prostate ya yi datti. Muna yi wa jama'a albishir, ku kwantar da hankalinku. Mun bijiro muku da maganin da muke kira masturbation cleanser. Wato wannan magani mallakin cibiyar Annur ne, kuma an sarrafa wannan magani wanda ke ɗauke da magunguna kala shida a ciki domin magance kowace irin matsala da aikata istimna'i ya haifar.
Ina 'yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar jinnu wanda ya shafi mu'amalarsu ta yau da kullum ko kuma zamantakewar aure. Cibiyar Annur Ta ƙware wajen magance waɗannan matsaloli da kuma sauran cututtuka baki ɗaya.
Wannan cibiya ta tanadi kayan aiki na zamani domin binciko matsalolinku da kuma magance muku su.
A cikin garin Maraɗi, ofishin Annur yana nan a unguwar Zarya kusan likitan Sallama.
Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani, wato delivery service, wajen aika sakonnin magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya.
Albishirin ku mutanen jihar Bauchi, Taraba da kuma Funtuwa da ke jihar Katsina. Sunana Falal Edorai. Malam Kabiru Musa Jammaje, marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe ajujuwan koyo da gyaran Turanci a garuruwan. Za a ringa gabatar da darussan tun ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, 'yan siyasa, ma'aikata da kuma 'yan kasuwa. Sannan za a yi wa mutum 'yan tambayoyi domin sanin ajin da ya dace da shi. A garin Bauchi za a samu ofishin Jammaje English Class a Mai Shinkafa Plaza da take kusa da masallacin Juma'a na Gwallaga. Sannan a garin Jalingo za a same mu a Laddo Plaza kan titin Hamar Wawe kusa da Runabout Mai Fatanya. A garin Funtuwa kuma za a samu ofishin Jammaje English Class a New Funtuwa Plaza da ke layin Magaji by Kabo Road. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ina mutanen Maiduguri Damaturu da Jos, kuma Jammaje English Class yana nan tafa gare ku.
Don neman ƙarin bayani a kira 08067119391.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci. Ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka. Ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka. Shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukar lambar wayar mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State.
Alhamdulillah, yau tarkona ya kama kurciya, makurci modaci, na shaida hakan a rayuwa. Rashi na mahaifa mai sanya mutum ya shiga damuwa, wasikar jaki har ma yaudar mai yin su yana ruwa. Gonar da na yau shuka ta lalle a cikin takwai ruwa, zan tsinci fure sosai inda rai da rayuwa. Gani gare ki sirrikan so za ki bani, kalamai na ki su suke sani in ta tunani. Idan kika bar ni rayuwa ta babu yaƙini, da ke na fara yin soyayya, da ke ɗaya zan yi rayuwa.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, A duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A